Wannan daga Allah ne. Duk lokacin da kai mafarki mai kyau, to ka ɗauka wannan bushara ce daga Allah. Wal hulumu min shaitan, mafarki marar kyau, wannan kuwa daga shaiɗan ne. Al-Imam Muslim ya fitar da hadisi daga sahabi Abu Huraira, Allah ta'ala yarda da shi, hadisi mai namba 6042, cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan zamani ya kusanto, ma'ana idan alƙiyama ta kusa tashi ko ta kusa ƙarasowa, idan duniya ta kusa ƙarewa, yana da wahala a samu mafarkin mumini, in dai mumini ne na gaske, a ce kuma wannan mafarki ta gaya mishi ƙarya, musamman idan abin da ya gani yana da alaƙa da wasu al'amurra wanda a hankalci an san suna faruwa. Wa asdaqukum ru'ya asdaqukum haditha, wanda ya fi ku dacewa da mafarki na gaskiya, mafarki wanda ba na ƙarya ba, shine wanda ya fi ku gaskiya ta fuskar magana da mu'amala. Sannan mafarki da mumini kan yi yanki ne daga cikin wato ɓangarora 54, ɓangarora 45 na annabta. Har ila yau, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ƙara faɗa a cikin wani hadithin domin tabbatar da cewa lalle akwai mafarki, cewa marra'ani fil manami, duk wanda ya ganni a cikin barci, faqad ra'ani, to haƙiƙa ya ganni, haƙiƙa ni ɗin ya gani. Fa inna shaytana la yatamathalu bi, haƙiƙa tabbas shaiɗan baya iya kamanceceniya da ni. Ma'ana idan mutum ya mafarkin ya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma da ma ya san waye Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ta yadda ya gan shi da siffofi da aka siffanta manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam da su a cikin hadisai ingantattu, ya gan shi da siffofi irin wa'inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata, to dama ya san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, da haka sai ya gan shi da irin wa'innan siffofi, siffofi na kamala, siffofi na nuna wato a cika ta ɗan adam, siffofi na nuna halaye da kuma abubuwan da ba za ka iya kallon wani abu ka aibata ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to haƙiƙa wannan ni ya gani. Kina ashe sai ka san waye manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sani na ilimi, sannan ne za ka mafarki ka ce kaga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wanda bai san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba sani na ilimi, to ba da yayin mafarki ba ne in ya ga wani da siffa cewa manzan Allah ne zai ce ya ga manzan Allah. Domin sanin Annabi sallallahu alaihi wasallam na ilimi shine ka san, ba wai dole sai ka haddace hadisan ba, amma a karanta maka ga yadda siffofin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suke. Mun san daga cikin siffofin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, idan ka gan shi a cikin gajerun mutane ka hango shi zaka ce ga wani dogon mutum can. Idan ka gan shi a cikin dogaye zaka ce ga wani mutum can tsaka-tsakiya. Da haka shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba al'ashannak ba ne irin dogo din sallallahu alaihi wasallam, ba kuma gajere ba ne. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da yalwar ƙirji, yana da yalwar gashi, yana da idanun da wato farin idan ya fi nono ko madara fari, baƙin idan ya fi baƙin gawayi baƙi sallallahu alaihi wasallam. Sannan launin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba fari ba ne ɓau, ba kuma ja ba ne ba ɓau, a'a wani launi ne wanda aka sirka shi tsakanin fari da kuma ja. To idan mutum ya san irin wa'annan siffofi, to kaga zai san ga irin abin da ya gani a cikin mafarkinsa, to wannan bishara ce ta cewa ya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma idan mutum ya yi irin bayanin da ba su ne ba shi ne abin da ya tabbata ba, to kaga wannan ya nuna wani abu ya gani a cikin mafarkinsa amma ba manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wai malamai suna ba da misalin mutumin da aka ce masa ya san damisa, ya ce eh ya santa. Aka ce ya launin ta yake, ya ce yanayin jikinta kamar mage, kyanwa ta fuskar roɗe-roɗe haka, amma kuma ta fi kyanwa girma.
Sai aka ce eh, ya santa. Sai ya ce amma kuma tana da ƙahonni. Ya wannan ba ita bace. Kaga da yayi shiru a can bayanin farko da ya sha, amma yana cewa tana da me? Tana da, kowa ya san wannan ba haka ba ne. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan. Ya ku al'ummar musulmi, mu sani sanin haƙiƙanin bayanin yadda wato ainihin mafarki yake da kuma yadda Allah ta'ala bai manta da hukunce-hukuncensa ba, yana nan a cikin Alƙur'ani. Ubangiji ya gaya mana Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi mafarkin yana yanka ɗansa. Sai kuwa Allah ta'ala ya gaya mana cewa lokacin da ɗan Annabi Ibrahim ya kai wasu shekaru na ya ɗan iya fara waɗansu abubuwa haka, sai ya ce da ɗansa Annabi Ismail, "Ya bunayya, ya kai ɗana, inni ara fil manami anni azbahuka, na yi mafarki cewa ina yanka ka." Ah, to ya za a yi? Annabi Ismail ya ce, "Ya abati if'al ma tu'mar, ai baba kawai a ja implementation kawai. Satajiduni insha Allahu min as-sabirin, hakika insha Allahu zaka sami ni cikin masu juriya da haƙuri da dauriya. Kaga wannan mafarki ne yayi kuma Allah ta'ala ya sanar da mu. Haka kuma wato Annabi Yusuf alaihi salam, kissar nan tashi doguwa, idan ka buɗe suratu Yusuf, in ka tsallake aya ta ɗaya, ta biyu, daga ta uku ma a nan Allah ya fara ishara, nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi bima awhayna ilayka hadha alqur'ana wa in kunta min qablihi lamina alghafilin. Sai aka buɗe idh qala Yusuf li abihi. To tun daga nan har kusan zuwa dab da ƙarshen shafi na biyun ƙarshe, kai ƙarshe ma ayar da Allah ya kulle sai ya ce zalika min anba'il ghaibi. An gane saboda me? Wato kasancewa abubuwa ne Allah yake faɗa, ba wai na wanda mutane suke tsarawa na tatsuniya ko kaza ko kaza ba. A'a, Allah madaukakin sarki ya ce duka wa'innan labarai ne na gaskiya, kaza kaza kaza. To mahallin shahid, dukkanin abin da ya faru ɗin nan an fara buɗe kissar ne da mafarki. Mafarki Annabi Yusuf yayi cewa inni ya abati inni ra'aitu ahada ashara kaukaba, na ga tauraro guda 11, wa shamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin, da rana da wata na ga sun faɗi suna yi mini sujuda, wato suna gaishe. Da mahaifin ya ji, tunda shi annabin Allah ne, iliminsa ba ɗaya yake da na normal mutane, sai ya ce ya bunayya, ya kai ƙaramin ɗana, la taqasus ru'yaka ala ikhwatika, wannan mafarki naka kar ka bawa ƴan uwanka labari, in suka ji fa yakidu laka kaida, za su ƙulla maka makirci, inna shaytana lil insani aduwwun mubin, dama kuwa shaydan babban makiyi ne mai bayyana adawa ga ɗan adam. Ma'ana za su fahimci kana da wata falala, kana da wani abu da Allah zai maka wanda kila bai musu ba. Wanda shi Annabi Yaqub ya gane ɗansa zai zama annabi. Ƙarshe abin da ya faru ya faru, har aka zo inda aka saka shi a cikin kurkuku, aka haɗa shi da wa'insu mutane guda biyu, wa dakhala ma'ahu sijna fatayan, qala ahaduhuma inni ara fil manami, qala ahaduhuma inni ara fil manami anni inni arani a'siru khamra, wa qala al-akharu inni arani ahmilu fawqa ra'si khubzan ta'kulu at-tayra tayru min nabbina bi ta'wili inna naraka min al-muhsinin. Suka faɗi mafarkin. Annabi Ibrahim Yusuf ya ce kuma tsaya, ba wai fassarar mafarki ba, wato la ya'tikuma ta'amun turzaqanihi illa nabba'tukuma bi ta'wilihi qabla an ya'tiyakuma. Yace kuma ba wai sihiri ba ne, ba dabo ba ne, dalika mimma 'allamani rabbi. Yace ba ma fassara wannan ai is not a big deal. Yace abinci ma ba zai ƙaraso muku ba sai na gaya muku abin da za a kawo. Yace kuma ba dabo ba ne, ba sihiri ba ne, wannan abin da Allah ya sanar da ni ne. Ya fassara masu, kai da kana matse wato giya, to za a fitar da kai da kurkuku, sannan kuma za ka riƙa shayar da sarki giya. Kai kuwa da kaga kana ɗauke da masa ko gurasa a saman kanka kuma tsuntsaye sun sauka suna tsatsaga, to wannan na nuna za a tsire ka ne. Har ɗaya daga cikinsu ya ce a shi fa da wasa yake, ya ce qudiyal amrul ladhi bihi tastaftiyan. Mahallin shahid, kaga Allah ya ta bayani akan mafarki, ga irin mafarkin da sarki yayi, nan ma aka kira shi saboda yanayin lokaci, ba shine abin da muke so mu kai zuwa gare shi ba. Almuhimmu mu gane cewa mafarki wani abu ne wanda shari'ar musulunci ta yi bayaninsa, ta san da shi, don haka ta koyar da mu ladubba da abubuwan da ya kamata mu kiyaye dangane da shi.
Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya yi mafarki, kuma abin ya tabbata irin yadda ya gani. Lokacin da aka zo wato gazwatu Badrin al-Kubra, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya riƙa nuna masa a mafarki cewa su sahabbai suna da yawa, amma kuma wa'incan mutanen Qurayshawa ‘yan kaɗan ne. Allah ta'ala ya ce walau arakahum kathiran lafashiltum, da an nuna maka su cewa suna da yawa da kun samu discourage, da kun samu karyewar gwiwa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mafarki cewa ya shiga garin Makka bayan an yi sulhul Hudaybiyya, an hana shi shiga, ko kuma kafin ma a zo sulhul Hudaybiyya ya yi mafarkin. Da aka zo zai zo umara, aka hana shi shiga garin Makka. Mun sa abin da ya faru a sulhul Hudaybiyya. Har sahabbai suna cewa ya Rasulullah, ba ka gaya mana kayan mafarki cewa za mu shiga Makka ba? An gane ko? Mahallin shahid kuma abin ya zo ya tabbata a fatahu Makka kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gani. To ya ku yan uwa musulmi, duka wa'annan abubuwa mai suke nuna mana bayani akan mafarki. Shi yasa malaman musulunci suka yi fassara daban-daban bai mafarki. Daga cikin malamai al-Imam al-Maziri yake cewa shi mafarki a mazhabi na Ahlus sunna wato wata halitta ce ko wani abu ne Allah maɗaukin sarki yakan halitta a cikin zuciyar mai yin barci na wani tunani-tunani da wasu abubuwa da suke cikin rai, kamar yadda Allah yakan halicci different wato tunani da zai zo cikin zuciyarka lokacin da kake raye. Yanzu dukkanin ma'ana muna da tunani daban-daban. Wani yana tunanin da an tashi wuri kaza zan je, wani yana tunanin da shekara 1 zai yi aure, nan da shekara 2 ya gama ginin sa, irin wannan abubuwan dukkanin muna da su. To haka sai aka halicci wa'insu na daban a cikin mafarki. Don haka Allah mai iko ne akan ya halicci abin da yake so, ya halicci abin da yake so tattare da halitta a halin barci ko a halin me, ko a halin a farke. Don haka idan Ubangiji ya halicci wa'innan abubuwa, sai Allah ya sanya su a zuciyar mai yin barci su zama kamar alaman, wata alama, su zama wata alama ce dangane da wasu abubuwa na daban da aka halitta wanda suke da alaka da rayuwarsa wanda za su faru a nan gaba. To shikenan kuma sai ka ga in Allah ya so sai abin ya kasance a haka. Haka Ibn Qayyim al-Jawziyya cikin Ilamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin ya ambaci maganganun da suna da kama da wannan saboda yanayin lokaci. Ya ku yan uwa musulmi, mu sani mafarki malamai suna kasa shi kashi uku. Kamar yadda ya zo a hadithin al-Imam Muslim, hadithi mai namba 6142. To daga wannan hadithi ne sai malamai suka kalli hadithin sai suka istinbadi, suka raba mafarki kashi uku. Malaman musulunci sun kasa mafarki kashi uku, suka ce akwai ar-ru'ya as-salihah, wadda wannan busharatun min Allah ko bushra min Allah, kyakkyawan mafarki. Kaga gashi nan kana dawafi, ka je aikin haji, ka yi aure, kaza da sauransu. To wannan kyakkyawan mafarki ne, kayan mafarkin ka shiga aljanna. Allah ka sami mafarkin nan, kuma Allah ka tabbatar mana da shi. Sannan kuma ɓangare na biyu, wa ru'ya tahzinun min ash-shaytan, mafarkin da shaiɗan ne yake so ya wasa da hankalinka, imma dai saboda baka yawan ambatan Allah ko baka kiyaye ladubba na shari'a idan ka zo kwanciya. Wa ru'ya mimma yuhaddithu al-mar'u nafsahu, da kuma mafarkin da dan adam yakan bawa kansa labari. Gobe za a daura masa aure, sai ya kwanta mafarki kawai sai ya ga mutanen sun taru a masallaci, ladan yana sanarwa cewa ina wakilan ango ku matso, ina waliyin amarya ku matso. Kawai sai ya gashi nan har an ɗaura a cikin mafarkinsa. Irin wa'annan abin saboda shauƙi sai ya ga abin kashi nan kamar ya faru, ko kuma yana da gurin ya tafiya zuwa gida ya rasa yadda zai yi, kawai sai ya mafarkin gashi nan ya je gida an yi kaza, irin wa'annan. To da haka shi ma wannan wani nau'i ne na mafarki. Da haka yan uwa musulmi, mu sani cewa wato irin wa'innan mafarke-mafarke suna da ladubba, suna da kuma abubuwan da ake so a kiyaye. Na farko daga cikin muhimman abubuwa shine ba kowa za ka je fassara maka mafarki ba. Al'amarin mafarki yana da muhimmanci kuma yana da alaƙa da imani. Wani kawai zai yi mafarkin abu kaza ya faru da shi, sai ya ce wane ne, sai ta ce wanta ce, wato kishiyarta ce take so ta yi mata kaza, kuma fa ba ta da alaƙa da wani abin na kusa ko na nesa. Wancan mutumin da kake zargi baya da alaƙa da abu ta kusa ko ta nesa. Da haka sai mutum ya bibiyi malaman da za su kai shi zuwa ga halaka, ko ya bibiyi bokaye wanda za su raba shi da imaninsa da addininsa. To amma sanin me ya kamata mutum ya yi?
Wannan shi zai taimaka masa ya tsira da imaninsa, kuma in ma ya mafarkin ba zai damu kansa ba da abin da bai ta hakara ba, ballantana ya karya. Da haka malamai suka ce ba kowa ba ne wato ake cewa ya fassara mafarki, sai wa'inda aka tabbatar da suna da ilimin fassarar mafarki din. Domin fassarar mafarki ba ilimi ba ne kawai, baiwa ce daga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa za ka ga hatta cikin annabawa ba kowa ke fassara mafarki ba, wa in kana su annabawa ba su mafarkin da ba haka yake ba. Duk abin da suka gani to haƙiƙa wannan abin yakan tabbata yadda suka gan shi. A cikin hadisin da ya tabbata daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cikin Sahihul Bukhari, hadisin Abdullahi dan Umar, yake cewa mutane sun kasance a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana raye, idan suka yi mafarki sai su zo su gaya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya fassara musu. Ya ce don haka sai na yi ta fata da gurin ni ma ina ma a ce in yi wani mafarki don manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara mani. Ya ce shi kenan ko wata rana, alhalin a lokacin ina matashi, ina kwana a masallaci, wato yana ayan dai gane yana matsayin tuzuru kenan ko? Eh, wato bai kai ga yayi aure ba, yana kwana a masallaci. Yake cewa don haka sai ne mafarkin ka anna malakaini akhadhani, ga alkiyama ta tsaya an gama hisabi, wayansu mala'iku guda biyu sun kama ni sun tafi da ni. Wato da suka tafi ina suka nufata? Suka tafa dhahaba bi ila nar, suka tunkari wutar jahannama da. Fa idha hiya matwiyatun ka tayyil bi'ri, ya ce sai na ga wutar jahannama in cycle take, wato kamar rijiya tana zagaye haka take. Ka san ko a cikin rijiya aka jefa mutum, irin rijiya mai gaba 100 ɗin nan, yaya to ballantana kuma alkiyama, ballantana afwan, ballantana wutar jahannama, Allah ka tsare. Yace sannan kuma fa idza laha qarnani ka qarnai albi'r, tana da jaffa guda biyu irin na rijiya. Fa idza fiha nasun qad arabtu, kawai sai na riƙa hango mutane da wane da wane, na fasan su. Faja'altu aqulu a'udhu billahi minan nar, ya ce sai na fara a'udhu billahi minan nar, ya dinga maimaitawa. Yace falaqiyahuma malakun akhar, to kafin a jefa shi sai wani mala'ika ya gansu. Da ya gansu faqala li, sai ya ce da ni lan tura, baka kiyaye ba, an gane, baka kiyaye abin da ya kamata a ce ka kiyaye ba. Faqasastuha ala Hafsa, kawai sai ya farka. Ma'ana wannan mala'ikan shi zai yi saving ɗinsa, yana so ya ba da uzuri. Da ya farka a firgice ya ce faƙasat ko bannan mene, faƙasat Hafsatu annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ‘yar uwata Hafsat, tunda yayarsa ce, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ta ba manzon Allah labari ga mafarkin da ɗan uwana ƙanina yayi. Faqala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni'imar rajulu Abdullah, ma dalla da mutum na ƙwari Abdullahi dan Umar, law kana yusalli min al-layli fa kana ba'du la yanamu min al-layli illa qalila. Ina ma a ce yana qiyamul layli, ina ma a ce Abdullahi dan Umar yana qiyamul layli. Wasu malamai suka ce da yana yi sai ya bari. Ka san wani in yana ibada da ya samu kuɗi sai ya me, sai ya ja baya. To da Allah ya tashi nuna masa cewa akwai kuskure cikin haka, sai aka nuna masa ta mafarki. To daga nan bai sake barin qiyamul layli ta wuce shi ba. Haka dai akwai athar wato da yawa. Misali Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha, Allah ta'ala ya ƙara yarda da ita, ta yi mafarki, ta ce ra'aitu thalathata aqmarin saqatana fi hujrati, na ga wata, wannan wata da ka sani, amma sai na ga wata ya sauko ya fado ɗakina, wani wata ya sake saukowa ya fada ɗakina, har wata uku. Ka dai ga wata ɗaya ne ko? To amma ka san duniyar barci da duniyar mafarki ba ɗaya take da duniyar ka ba. Ta ce na ga wata, inda Sayyidatuna Aisha ta ce ra'aitu thalathata aqmarin saqatana fi hujrati, na ga wata uku sun fado a cikin ɗakina. Faqassastu ru'ya ala Abi Bakr as-Siddiq, sai na je na bawa mahaifina Abu Bakr as-Siddiq labarin mafarkin da na yi. Dama shi ma yana cikin masu fassara mafarki. Qalat, da ta gaya mashi ta ce falamma tuwfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wa dufina fi baitiha, sai ya ki gaya mata fassara. Da aka Bayan wafatin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, aka zo aka rufe shi a ɗakin Sayyidatuna Aisha. Ka san an rufe manzan Allah a ɗakin Sayyidatuna Aisha? Ga inda Sayyidatuna Aisha take gefe, ga manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, ga kabarin manzan Allah. Qala laha Abubakarin, sai ya ce, hadha ahadu aqmariki. To wannan ɗaya daga cikin wata uku da kika gani kenan. Kaga wannan practical, ba theory ba kenan. Eh, sannan wa huwa khairuha, kuma wannan shine mafi alkhairin, shine wata mafi alkhairi. Ana nan sai Sayyidina Abubakar ya rasu. Shi ma sai aka zo aka me, sai aka koma aka dan dawo daga baya haka, kabarin manzo Allah yana gaba, sai aka dan yo baya kaɗan, ba baya ba, daga ƙarshe a gefe, amma aka dan zoba, sai aka rufe Abubakarin. Da Sayyidina Umar ya ga haka, sai ya zo wajen Sayyidatuna Aisha, ya ce, ina neman alfarma, idan na rasu a nima a bizne ni kusa da manya-manyan abokanai na masoyana. Ta yi shiru, domin ita tana tsammanin ita take so a rufe wajen fa. Ta ce, to na karɓa maka wannan, amma da sharadi, in na riga ka mutuwa to ni ce a wajen, idan kuma ka riga ni to kai ne a wajen. Kaga za a rige rigen mutuwa kenan ko? Allah ta'ala ya ƙara yarda da su. Ƙarshe kuwa sai Abubakar a Sayyidina Umar ya riga ta rasuwa. Ta ce shikenan, wato zalika ta'awilu ru'ya min qabl. Eh, wannan shine fassarar mafarkin. To don haka mafarki da yawa yakan zo, amma in ka samu wanda ya san yadda ake fassara sai ya fassara daidai. In ka samu wanda bai sani ba, za a samu matsala. Dan haka kar mutum ya damu da cewa dole sai an fassara masa. Al-Imam Darimi ya fitar da asari a cikin Sunan. Wani mutum ya mafarkin yana fitsarin jini. Da ya mafarkin yana fitsarin jini, sai ya zo wajen Abubakar Siddiq. Ya ce, ya khalifata Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, na yi mafarkin kaza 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 kaza. Me fassarar mafarkin nan? Sai ya ce da shi, ƙwarai kuwa, wato ka annaka ta'ati mar'ataka ko zaujaka wa hiya ha'id. Wannan ya nuna kana zakkewa matarka, kana kusantar matarka in tana kwanakin al'ada, dan haka fattaqillah. Yace kuma wallahi haka ne Abubakar Siddiq. Ce wallahi haka ne. Yace to wannan shine mafarkin, shine fassara. To yanzu dan Allah an zo an ce ka fassara mafarki ana fitsarin jini, ya zaka tunanin wannan in baka da ilimin fassara mafarki ba? Ta ya zaka tunanin wannan? Da haka muhallin shahid, kar mu damu da wai dole sai an fassara mana mafarki, domin ba kowa ba ne ya iya fassarawa. Ka ɗauki misalin mafarkin da malamai suke badawa, suke ba da misalin sa. Mutum ne ya mafarki cewa yana tafiya a cikin sahara, cikin jeji, sai zaki ya biyo shi. Yayi gudu iya gudun, sai ya kasa tsere ma wannan zakin. Yayi gudu ya gaji, kuma gudu ne na me, na ceton rai. Sai ya ga babu mafita face ya nemi wurin fakewa. Kawai sai ya ci karo da rijiya. Yana zuwa sai ya nufin ya kama igiya, tunda ka san ana sa ma rijiya igiya da katon ice haka. Ya kama ya fara sauka. Yana cikin tafiya kawai sai da ya kusa sauka, yana leƙa sai ya hango maciji a ƙasa. Macijiya ƙatuwa wadda za ta ma haɗe shi san ba za a san ta ci wani abu ba. Da haka kawai sai ya yi shiru ya riƙe, sai ya fara tunani, to yanzu ya yi sama ne ko ya ƙasa? Ya yi sama ne ko ya ƙasa? Can sai tunani ya zo masa cewa to bari ya yi sama. Ah, ko da ya duba sama sai ya ga kuma ashe ga ma wasu ɓeraye tika-tika guda biyu, ɗaya baƙi ɗaya fari. Wannan sai ya tsinki wannan igiyar ta nan, wannan ya tsinka a nan, wannan ya tsinka a nan, wannan ya tsinka a nan. Kaga yanzu ɗayan zaɓi biyu ke gare shi, ya ma san inda dare ya masa tun da wuri ko in sama zai yi ya sama, in kuma ƙasa zai yi me, ya ƙasa. Don in ba haka ba za su me, za su tsinke igiyar, kuma ƙila ba maciji yake so ya samu. Ana nan kawai sai ya ga wani loko haka kamar kogo, sai ya ga wani abu yana ɗiga, sai ya ɗan zira hannunsa, sai ya taɓo, sai ya ji matsi, sai ya lasa, sai ya ji zaƙi, ashe zuma ce, zuma ce a wajen. Da haka kawai sai ya riƙa sa hannunsa yana ɗebo zuma, yana lakuta, yana shanyewa, yana shanyewa. Sai ya manta da cewa zaki na jiransa a sama, maciji a ƙasa, da kuma ɓeraye guda biyu. Kawai ya rabkana, sai ya ci gaba da shagali kawai. Kawai sai ya farka, sai ya nemi malamin da Allah ya bashi ilimin fassarar mafarki. Ya ce lalle kayan mafarki babba.
Yace wannan zaki da kaga yana bin ka mutuwa ce. Aina ma takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Ba inda zaka guje mutuwa, ba yadda ka iya, za ku haɗu. Allah ka sa mu cika da imani. Yace to akara maka maciji fa? Yace kabarin ka kenan. Da ni da kai kowa yana da kabari, kuma kabarin yana nan yana jiran mu, kuma kabari yana nan buɗe, domin yau mutum yana mutuwa za a ce to aje a haƙa mishi nashi, ko ba haka ba? Yace to akara maka wato ɓeraye guda biyu fa? Yace wannan dare da yini kenan. Duk sadda dare ya zo to yana tsinkar wani abu ne na rayuwarka, kamar yadda wannan ɓera yake tsinkar me yake cutting na wani sashe na wannan igiyar. Haka in yini ya zo shine baƙin ɓera da me da farin ɓera. Yuqallibu Allahu al-laila wan nahar inna fi dhalika laayatin. Dan haka ya ce to malam, wannan abu mai daɗi fa? Yace ayya, duniya kenan. Duniya yanzu ai duk mun san za mu mutu. Yanzu za a zo mu je a binne dan uwanmu mu dawo kwana 2 sai mu ci gaba da shagalin mu kawai. Wani ma ranar saboda me? Saboda rafkanuwa. To kaga ta ya zaka san wannan? Da haka a gurguje, in mutum ya mafarki mai kyau ga abin da zai yi. Na farko, kar ya gaya ma kowa sai masoyinsa, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu, ya roki Allah madaukakin sarki ya tabbatar masa da wannan abu da ya gani mai kyau a cikin mafarkinsa. Abu na uku, ya gode wa Allah madaukakin sarki akan wannan abu da ya gani a cikin mafarkinsa. Idan ko mutum ya mafarki mara kyau, to ga ladubban da shari'a take so ya kiyaye. Kana farkawa a firgice, ka nemi tsarin Allah daga shaidan, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ko ka ce a'udhu bi kalimatillahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamadati shayatin wa an yahdurun. Abu na biyu, mutum ya tashi ya alwala, ya nafila raka'a biyu ko kaza ko kaza ko kaza in ya samu, ko kuma kafin nan idan ya isti'aza to sai ya tofi a ina? A ɓangaren sa na hagu sau uku. An gane? Sannan idan ya samu dama ya tashi ya alwala, ya yi me? Ya yi sallah ta nafila, ya nemi tsarin Allah daga wannan abu. Sannan abu na huɗu, idan yana kwance a ɓangaren dama to ya juya ya koma ɓangaren wa? Ɓangaren hagu. Idan yana ɓangaren hagu to sai ya juya ya koma ɓangaren dama. Abu na biyar, malamai suka ce la ya tahaddathu bima ra'ahu illa ahadun minan nas. Kada ya gaya ma kowa. Kar ka mummunan mafarki gaya ma wani, ba a son faɗa. E, domin wani zai ce to wani tashi ta ƙare. Eh, dama kila yana jira. Ba a faɗa. Kawai nemi tsarin Allah, sai fa in ka san wanda zai iya yin wani abu ne. To wannan su ne daga cikin abubuwan da ya kamata mu kiyaye, ‘yan uwa, saboda lokaci, amma abubuwan suna da yawa, amma ba za mu iya karanta su gaba ɗaya ba. Almuhimmu dai, saƙon da nake son in isar mana shine mafarki tabbataccen abu ne a musulunci. Sannan na biyu, akwai koyarwa da ladubba da shari'ar musulunci take da su, to mu kiyaye wa'annan abubuwan. Sannan na uku, kar mu damu da dole sai an fassara mana mafarki. Na huɗu, kar mu yadda mafarki ya sa mu ɗauka wani maƙiyinmu ne ko wata maƙiyarmu ce ko kaza ko kaza. Abu na biyar, kar mu yadda saboda mafarki a raba mu da imanin mu, a ce ai yi mana aka yi, wane ne ke son ganin bayanka, wancan ce ke son ganin ƙarshen ka da sauransu. Duka wannan ba su tabbata ba a shari'a. Abin da ya tabbata shine abin da malamai suka gano daga Alƙur'ani da kuma hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daga ƙarshe, akwai wata ƙungiya, Center for Islamic Propagation and the Comparative Religion Education Sokoto, suna da wani program da za su yi online kan abin da yake da alaƙa da comparative religion ko comparative religion ko na makamancin wannan comparative religion, wato ilimi na hada addinai kamar Kiristanci, Buddhism da sauransu. So wanda yake buƙata zai iya registration online, kuma free course ne za a yi. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Ibadallah, inna Allah tabaraka wa ta'ala amarakum bi shay'in ba da fihi bi nafsihi wa thanna bil malaikati al musabbihati bi qudusihi wa thallatha bi jinnihi wa insihi, faqala min qailin subhanahu inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik wa an'im wa akrim ala abdika wa rasulika Muhammad صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحين، وارض اللهم عن خلفائه الأربعة بكرهم وفاروقهم وذي النورين وأبي السبتين وعن سائر الصحابة وعنا معهم بكرمك وجودك يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.